Assalamualaikum. Yauwa, to yanzu na yi sallah asuba. Za mu ƙara duba wannan coins da muka bari jiya da daddare. Ya matakinsa. To matakin dai gashi nan. Na gaya muku mafi yawanci faɗowa yake. Ku duba agogo yanzu 5:57. Kun ga ya faɗo ɗin? To wannan al'ada ne na kowane irin coins a duniya. Haka pattern ɗin yake. Yauwa, in dai ya maƙale a waje ɗaya, motsin da yake ba shi da yawa misali baya iya wuce wajen. Yauwa, sai dai ya dawo ya ƙasa, ya ƙasa. To mafi yawanci baya iya ɗagawa daga wajen. To an tafi wajen pair kenan. Eh, sai ka sayar a wajen. Eh, definitely ka sayar a wajen. So kun gani dai. To yanzu ma wannan ƙoƙarin da yake zai wahala ya tashi. Zai iya daɗewa dai a nan. Zai ɗan iya motsawa ɗin, amma dai mafi yawanci abin da ya fi ya yiwuwa a nan ma bayan yake ƙara yiwuwa. To a kula da wannan. A kula da wannan. Kun ga dai jiyan da na yi da daddare na gaya muku ban san hakan zai faru ba, amma dai na fi ƙarfafa muku cewa faɗowa zai ƙasa zai yiwu. Kuma ga shi yanzu da na tashi nayi sallah asuba na duba ƙasan yayo. Eh, to wannan mafi yawanci wani pattern ne na trading. In coins ya maƙale a waje ɗaya yayi, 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 to ƙarfinsa ya ƙare a wajen. Eh, ƙarfinsa ya ƙare. Yana iya motsawa zuwa gaba amma dai ba a wannan lokacin ba. Eh, ba a wannan lokacin ba. Saboda wannan kakarewar da yake ai cire kuɗi ake yi. Eh, zare kuɗin ake yi. Shi ya sa yake kakarewa. Ya kai mataki. Eh, to wannan dai shi ne. A yanzu a haka ma yana iya ƙara yin baya. Eh, to Allah ya taimaka, Allah ya bamu sa'a. Amin.